Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu, babi na 41. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda shi ne ta kasa komawa gaban iyayenta saboda tana business. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Cikin mamaki Ni'ima ta ce, "Wannan tsohuwar wacce makaranta kenan?" Ke faɗa aji biyu ta girme mini a lokacin. Sai aka haɗa aji uku aka yi taron. Banda abinki, ina ta wani tsufa, duk gayinta. Cewar Anta Jidda. Kawai Ni'ima ta ce, "Kin yi nisa ba kya jin kira. Allah ya saka ba wani abun kuka yi ba." Ajiye tawul ɗinta ta yi tana gyara zama wanda ta ɗora a ƙirji ta ce, Ba za ki gane ba wallahi, ina cikin wani hali. Ba kowa zai fuskance ni ba. Shi babban damuwarsa ya tara mana dukiya. Ba shi da wani lokaci banda business ɗinsa. Kullum maganar ɗaya ce, sai in yayi niyya ya zo. Shi ma ba na gama wani abu yake tashi. Ba ruwansa da damuwata. Dole na bi mata, cewar Jidda. Mai da hannuwanta baya ta yi ta ce, Ke da kike da lafiyar kenan. Ni ga shiga mijin amma ba amfani." Da sauri ta ce, "Au, har yanzu baki samu lafiya ba?" Bude baki ta yi tana kallon ta cikin mamaki, kwafa ta yi ta ce, "Jiya ban miki maganar a WhatsApp ba, ko har kin manta ne?" Au, yi haƙuri, wallahi na yi busy ne. Amma da kika faɗa mai me ya ce? Ji ta yi kamar ta kwaɗe ta, amma sai ta danne ta ce, "Ya kamata shirin fa da kika tanadar tun wancan lokacin yanzu ya yi aiki. Kin ga fa idan cikin gaskiya ne yana gab da fitowa. To ba alamu. Mu san fa abin yi. Ga wannan ɗan iskar likitan bai neme ni ba. Ina ga zan neme shi. Sai kuma na gabatar mai da falan na gaba, ko ya kika ce?" Eh, kuma haka yayi wallahi. Kin ga direct mutuwa za ta yi wallahi, sai dai wata ba ita ba. Cewar Anti Jidda. Da sauri ta ce, "A Anti Jidda, banda mutuwa, kawai dai ta bar gida." Lallai baki da hankali. To ke kina ganin ba za su yi wani abu ta dawo ba? Kin san dai gidansu gidan karuwai ne. Waye kai karuwai bin bokaye? Da haka idan zaki tashi ki zage dantse, to ki tashi. Mutuwar ita ce sauƙi. To ta haukace mana, Nima ta faɗa tana kallon ta. Ke ma dai wani hauka, ana zaune ƙalau. Gun boka muka je ko gun likita, shi ya san maganin hauka. A'a Anti Jidda, wallahi ya sani, ba karatu yayi ba. Ai ya san duk wanda zai ba mutum yayi hauka. Da sauri Anti Jidda ta ce, "Ke, sai fa kullum ana mata allurar hauka, idan mutuwa ce shikenan ta tafi. Ba ƙara dawowa, sai dai mu ji da wata matsala. Gaskiya Anti Jidda, rashin imaninki bai kai nawa ba. Ni wallahi ina da sauran imani, na kwanaki ma Allah ne ya so mu da rahama. Da muka saka guban nan bata mutu ba. Wallahi na fi wata ina fargaba. Kuma na yi da na sani gaskiya. Ki fito da wata hanyar ba wannan ba. Shikenan ta rataya a wuyan mu, rashin imanin zai yi yawa. Wallahi anti, ga zunubi mu ce wa Allah ne. Ni wallahi ba daban wannan matsalar ba, so na yi ne zaman aure na na raye sunnan manzon Allah, na bi ‘ya'yana na ba su tarbiyya." Cikin ɗaga murya ta ce, "Ai kuwa kina ji kina gani zaki rasa Ashi. Kina ganin yau da gobe bata fi ƙarfin wasa ba? Wallahi sai dai ki ganta tana turo ciki gaba. Ke kuma sai dai ki yi ɗan ɗariran kashi, ba batun haihuwa. Ai kuwa in har ban haihu a gidan Ash ba, billahi lazi ba shegiyar da za ta haihu. Ke wai ce miki aka yi haka zan dawwama jini na fita daga jikina? Kike wannan magana? Ni wallahi na ma fara zarginta da wannan tsohuwar munafukar gaji. Kin san ƙauyawa sun fi kowa mugun asiri. ₦20 za su bayar a yi asirin da ko ubanka ne limamin maka bai isa ya karya ba." Shiru Anti Jidda ce tana tunani, can ta ce, "Kuma fa haka ne. Ta ce kya kwanta da shi ta gani. Tunda ita bai kwanta da ita ba. Yawwa ‘yar gari, gane min hanya. Yanzu ina za mu nufa ne?" Cewar Ni'ima. A kya ji ki da wani zance. Mu fara yin na asibiti mu gani. Tun daga ki matar gwamna, dole su nemo abin da ke daminki. Ji ta yi kanta yayi wani irin nauyi, ta ce, "Wallahi kuwa. Ai Allah Allah nake ranar Litinin ta yi in ganna a cikin wannan gidan. Ke wai da wannan shegiyar zai tafi?" Anti Jidda ta faɗa tana tashi ta buɗe wardrobe. Mai da ƙwayar idonta sama ta yi Ta taɓe baki ta ce, "Anti Jidda, wa ya sani? Kin ga rashin gata bai ba, ko iyayenta su zo su taya mu murna. Ina za su zo ba suturar arziki? Ke wallahi idan kina wani abun kamar wacce ta kama da ciwon hauka. Wallahi wannan hali da nake ciki ya saka bana kula da wasu abubuwa," cewar Ni'ima. Sa kaya Anti Jidda ta yi ta zauna ta ce, "Yanzu wace shawara kika yanke?" A gaskiya idan za a yi komai a yi, amma ban da kisa. Shiru Anti Jidda ta yi domin ta gaji da wannan jayayyar. Ai ta magana ɗaya yawa cin ƙwan makauniya. In banda abin Ni'ima, ba duniya take nema ba? To idan kana son abu, duk abin da ya kamata ka yi shi kake yi. Ko da ko yana nufin salwantar rayukan al'umma da dama. Ganin ta yi shiru, tashi ta yi ta rataye jakarta ta ce, "Bai san na fito ba, sai an jima." Ɗagowa ta yi ta ce, "Mu jima da yawa." Fita ta yi tana sauri, wannan kenan. Wallahi Yasira, na san yawo a garin nan sai ya gagare ni. Yau fa ina ficewa aka ce kun ci taliyar ƙarshe. Dariya Yasira ta yi ta ce, "Siyasa ko wahala. Yanzu koma ɓangaren Ash zaki yi? Ke, ai ba zan iya azumi ba. Duk irin ƙiyayyar da nake nuna mai dole na koma. Ai mun wankan tsarki. Hajiya Zainab na bar mata mijinta don ubanta. Tafiya kotu ma ta ishe ta." Cikin mamaki Yasira ta ce, "Kotu kuma me ta yi?" Wallahi tafiya kotu ta ishe ta. Ke kin san kuɗin kwangila nawa ta cinye bata bayar ba? Ina titin nan na kan tudu, Yasin gwamna ya bada kuɗin. Ta yi masa faɗi tashi. Kin san ita take biyan 'yan kwangila. Tana ɗaukan nata kasan. To na san yanzu za su samu damar maka ta kotu. Ke billahi lazi huwar rahmanu, Allah ɗaya yake. Kin san idan ashe binciko wata kitimurmurar har mu abin sai ya shafa. Kin ga ciyaman ce min yayi yana shiga gidan gwamnati mu bi shi mu yi mubaya'a. Ai mana wankan tsarki. Turƙa shi babbar magana. Ɗan sanda ya ga gawar soja, ke ma kenan kin ci kuɗin. Cewar Yasira Cameron. Wallahi na ci Yasira, na ci. An ba da kuɗi a wa 'yan makaranta bench. To wallahi tas na cinye su. Rabi wannan shegen yaron ya ci. Kin ga yanzu wayata ma baya ɗagawa. Jiya ma a gida ya kwana, baki faɗan ba da na ritsa miki shi. Na zata kun gama maganan ne. Yasira ta faɗa tana ɗaukan wayarta. Barni da shege zan yi maganinsa. 'Yan sanda zan ɗauko mai su ci buhun ubansa. Na lura wannan shegiyar yarinyar nan ce take saka ya cinye kuɗin mutane ya kawo mata. Wata dariya Yasira ta yi ta ce, "Ke kina ganin zan bar shi yana kula wata? Tuni na gama da shafinta, har gida na saka aka je aka yi mata kamun wulaƙanci. Kai tsaye babbar headquarter 'yan sanda aka kai ta. Kin san IG saurayina ne suka yi mata tsakani da shi." Hamziya kenan, kamar baki san shedanci irin na mace ba. Dariya ta yi har da buga cinya. Ta ci gaba da cewa, "Duk wanda ya bi mu sai mun batar da shi, Yasin. Kamar yadda ake saka mutum a kabari ba fitowa, haka za mu dulmiya kwakwalwar mutum." Salati Anini ya saki ya ce, "Ba shakka shedanin duniya. To billahi lazi ina raba mu da shiga sabgar shedan. Kuna ƙara dulmiya kanku. To kamar yadda 'yan iska masu tiket iskanci ya daina yi da su. Allah ya nuna musu iyakacinsu suka bar duniya a wulaƙanci. To billahi lazi kuma ba zai rasa yadda zai yi da ku ba. Ƙananan 'yan iska. Yau ƙananu mana. Kowace 'yar iska idan ta riga ta zama jan wuya ajiye shege take. Amma ku kuma tsoron ajiyewa kuke. Saboda ba ku kai kun kawo ba. Faɗa musu dai," cewar Ane. Dafa kafaɗar Ane ya ce, "Ai sun san gaskiya. Ba sai na faɗa masa ba. Gashi can ana ƙoƙarin zuwa a ci ubanki a cikin gidan nan. Billahi lazi suna zuwa ɗaukan ki zan yi na fitar da ki. Dan ba za ki janyo 'yan kajin da nake kiyo ba a ƙone su. Ba dai wannan jibgegiyar bace mai kama da ƙirar tanki take ziga ki ba? To yau ita ma za ta ga amfanin ziga. Ashe haka kika hau gidan rediyo kika ciwo bawan Allah nan mutunci. Ana gobe zaɓe, kuma kika ce idan ba ku ci ba a zo a ƙone miki gidanku. Amma kin tabbatar ku za ku koma kan mulki. To kuɗin kwangilar da kika ɗauka ba su isa fidda ki ba a cikin wannan matsalar. Ke wace irin dabba ce? Kuma wane irin dabbanci ne ya saka kika aikata haka? Kin san ko yanzu yadda al'umma ke son ɗan gwarzo? To yanzu Sani Ali sai ya fitar da ki. Ai bai ida su ƙarasa zancensa ba sai gashi sun ga hayaƙi na tashi sama da hayaniyar mutane. Da sauri Yasira ta tashi tana gyara rufin kanta ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamziya, na shiga uku. Wallahi ban iya haure katanga ba, ina zan ɓuya? Hamziya rikicewa ta yi. Ta rasa inda za ta sa kanta ta ji daɗi, ta ce, "Ai kuwa haka za ki haura. Gashi inna bata nan balle ta ba su haƙuri." Ganin suna ƙoƙarin shigowa, da sauri suka haura ta katanga. Duk ƙibar Yasira haka ta haura, gudu suka dinga yi har suka fita titi. Yasira na haki ta ce, "Ba zan iya koma gida ba, na ɗauki mota ta." "A'a, koma don girman Allah. Koma, banda ke da baki da hankali ki ce min haka, kamar baki san yadda muka fito ba. Kin ga gidan yata zan wuce, don wallahi ko gidanki ba za ni ba." "To ai ni ma zamana da ke matsala ne, tunda za su iya biyo ki, sun san kina zuwa can." Da sauri ta tsari mai adaidaita, ba ma ta tsaya jin me za ta ce ba, ya shiga ta ce mu je. Cire mukullin sai ya fito yana karkaɗa mashin ɗinsa. Da sauri ta fito ta tarwan tana cewa, "Amma dai kai an yi ɗan iska. Daga gani na ka san sauri nake, amma shine ka tsaya kana karkaɗe mashin. Kai ga ka uban 'yan tsafta." "Ke karki faɗa min ba sukari. Abuna yayi datti, ba dole na gyara shi ba. Ke ma ba ƙilƙilinsa kika gani ba kika hau?" Ta yi mai banza domin ta lura irin fitsararrun matasan nan ne 'yan takifi. Da sauri ta bi wani kafin ta ƙarasa Yasira ta ƙara kwashe mata albarka. Har suka ƙulewa ganinta, abin kamar haɗin baki. Duk wanda ta tara sai ya ce ba zai je ba. Wasu ma kuwa ba sa magana. Gajiya ta yi da tsayuwa a titi, ta fara tafiya a ƙafa. Gashi ƙafafunta ko takalmi babu, yawa wata mahaukaciya. Bata ɗauko jakarta ba, a nan wayar da take, da ko transfer ta yi ta siyi takalmi. Da ƙyar ta samu mai adaidaita sahu, shiga ta ba tare da ta yi ciniki ba. Kwatanta mai inda zai kai ta, har ƙofar gida ya kai ta. Jalila na zaune tana suya waina, fitowa ta yi ta ce, "Nawa ne kuɗinka?" 1,000. Kallon Jalila ta yi ta ce, "Ba shi kuɗinsa." Da sauri ta ɗago, anya matan nan tana da hankali? Kamar ta bata ajiya, ta ce ta bashi 1,000. Ta manta cin mutuncin da take wa mahaifiyarsu? Ci gaba ta yi da suyarta, ta sallami wanda yake jiranta. "Jalila, da ke fa nake, yana jiranki." Ɗagowa ta yi ta ce, "Bani da shi." "Baki da shi? Na ga yanzu wani ya baki 1,000. Kika bashi waina, zaki ce min baki da shi. Ke in ban da kaddara da ta wuni da ƙyar na sha. Har kin isa na ce miki ki bani? Ai wallahi kin yi kaɗan." Ci gaba ta yi da yanka cabbage domin wainar ta har cabbage carrot take saka mata. Ganin ta yi shiru ta ce, "Malam, bara na shiga na karɓo maka kuɗinka." Ko kallon inda take bai ba domin ran sa ɓace ki. Haka kurin ta ɓata mai lokaci, da ta san ba ta da kuɗin za ta hau mai abin hawansa. Shiga ta yi tana cewa, "Yaya Asabe, Yaya Asabe." Tamkar saukar aradu haka ta ji maganar Hamziya. Da sauri ta fito tana manta yaushe rabban da ta tako ƙafarta cikin gidan. Allah ya saka lafiya, ba wani abin ne ya faru ba. Dafe ƙirji ta ce, "Inna lillahi, Allah ya saka lafiya, me ya faru Hamziya?" Dan so kai ta ce, "1000 zaki ban na ba mai a daidaita. Wallahi da ƙyan na sha, na bar kuɗina da wayata a gida, zuwa akai za a ƙona ni." Allah sarki ɗan uwa. Duk wani laifin da ya maka shafar mai ne, lokaci ɗaya ka manta da shi. Ta ce, "Wallahi Hamziya ba ni da shi, amma bara na kirawo Jalila ta baki. Ɗazu na aika aka yi min cefane da kuɗina. Kin san da kuɗin da malam ya bani abincin siyarwar nake yi. Daga ƙarfe 5 na yamma har zuwa 12 kin gansu ci. Ai wallahi wannan yarinyar ba ta da kirki ko kaɗan. Har ni zan tambaye ta ta bani kuɗi na biyo mashin, ta ce min wai bata da shi, bayan gashi a gabana an bata kuɗi." Bata ce komai ba ta fice ta ce, "Jalila, ba ni rancen 1000." Bude baki tai za ta yi magana, da sauri ta ɗaga mata hannu ta ce, "Dakata, kar ki ce komai. Idan har ina da mutunci a idon ki, ba za ki dubi abin da Hamziya ta yi min ba. Kuma ai gaskiya ce, ta yaya malam yana ji da kansa na ƙara saka mai wani nauyi?" Miƙowa ta ta bata. Miƙa Hamziya ta yi ta ba mai mashin ɗin, suka koma cikin gidan. Zama ta yi ta ce, "Asabe, kin ga kuwa yadda kika lalace kika zama duk ƙiban nan taki babu rabinta? Ko dai ba abinci ne? Ni wallahi na zaci zan ganki kin mai da jikinki. Ai na zaci saboda kin saka tunanin koma gidan kika koma haka." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Wallahi ko ɗaya. Daidai da rana ɗaya baban su Mufida bai taɓa gazawa da ciyar da mu ba. Ko da can ma son zuciyarmu ne ya jefa mu a wahala. Tunanin yarinyar nan ne ya ishe ni, kullum da ita nake kwana nake tashi. Dole na damu, ban san a halin da take ciki ba. Ga wannan yaro kullum sai ya zo yana yi mini magiya. Idan na san inda take na faɗa mai, Shi wallahi ko a wani hali take zai aure ta. Wallahi ina ganin ta ranar to zan saka a ɗaura musu aure. Kin ga Jalila ma addu'a nake Allah ya fito mata da miji ta yi aure. Su kuma waɗannan yaran sai su yi kwana 2 ba sa gidan nan. Kin ga tun shekaran jiya rabansu da gidan nan, kullum addu'a nake. Allah ya shirye su ya ganar da su gaskiya da ikon binta. Shiru Hamziya ta yi can ta nisa ta ce, Allah ya kyauta. Ya bayyana gaskiya. Dole ki ji ba daɗi mutum ya fito daga jikinka. Ka shaƙu da shi a ce maka baya nan. To ai wannan gwara ki ga gawarta sai ya fi miki kwanciyar hankali. Akan dai yanzu da baki san wani hali take ba. Ni daman na yi mamaki wai a ce family ɗin Gwarzo ne suka zo neman aurenta. Anya kuwa ba da biyu ba? Kin san 'yan siyasan nan ba abin da ba sa yi ganin sun ci zaɓe. Dan Allah ya yi ki duba wannan maganar tawa. Cikin kalar tausayi ta ce, ni ma wallahi na zargi haka, amma bara babansu ya dawo. Duk abin da ya ce haka za a yi. Sosai lamarin nan ke ɗaga min hankali. Yanzu a ce su ne, ina muka ga kuɗin da za mu yi shari'a da su? Ba fa gwamnan ba ne aka ce yana santa, a'a ɗan cikin family ɗin. Kin ga ba mu da hujja, kar mu zama mu ne a ciki. A ɗaure mu a kunyata ma a idon duniya. Kuma fa zancen ki haka ne, amma idan maganan nan gaskiya ce, ba fa ƙaramin kuɗi za mu samu ba. Ni kaina ni da talauci har abada baki ba. A'udhu billahi, haba Hamziya. Ke ta kuɗi kike ba ta ƴar tawa ba. Wallahi ba zan iya cin kuɗin da aka bani saboda ɗiyar ƴata ba. Ba zan iya ci ba wallahi. Wannan kuɗi ko son ganin su bana yi. Zaman ƴata a duniya ya fiye min waɗannan kuɗaɗe. Wallahi Hamziya kin ban mamaki. Ni na zaci da na faɗa miki damuwa ta za mu jajanta. Mu koka wa juna. Amma shine kike faɗar haka. Ke har kin yanke hukunci ta mutu. Kuma su ne to zato zunubi. Da sauri Hamziya ta ce Allah ya baki haƙuri. Na zaci na yi abin arziki ne, daga abin arziki ya koma na tsiya. Ina bayin ki zan wanke ƙafafuwa na. Nuna mata bayin ta da sauri ta zaro ido ta ce, a nan yanzu kuke bayan gida tab da sake. Wallahi ba zan shiga ba ya rubuta da ni. Kin ga fa ya jirkice ya karkace, sauran kaɗan ya zube. Ai wannan yi wa rayuwa kasada ne. Da har kuka zauna kuna shiga, idan fa ya danne wani ku yi yaya. Gaskiya yaya kin yi sake, ai gwara a ce fili ne an saka langa-langa, da dai a ce haka kuke shiga. To yar iya, tun ɗazu nake ji ke kwashe wa ɗana albarka. To wallahi hawaini yake ta kiyayi ramata. Daman ke kike ziga ta, cewar baba da ta fito daga ɗaki. Yanzu kanta Mamsi bata zaton tana gidan ba. Tashi ta yi ta ce baba ki yi haƙuri. Wata uwa harara ta banka mata tare da gyara ɗaurin zaninta. Ta manta goro ta ja mayafinta da yake kan igiya ta fita. Kama haɓa Hamziya ta yi ta ce, yaya wannan wace? Kin san Allah jira nake ta ƙarasa maganarta. Na kwarfe shegiyar a'uzu billahi. Mahaifiyar baban sun fi da ce ba. Uwar miji ce ba ce miki akai uwa ce ba. Ai ke dama haka ke tsoronta. Lallai ta haɗu da daidai da ita. Ya sun sai na gyara mata zama. Banda iskanci tana zaune a ɗaka kunnenta na waje. To da irin halin nan ke da yake kina tsoronta, kya zauna ta yi miki abin da ta yi niyya. Amma niyya sun bata isa ba ta yi kaɗan. Shiru ta yi domin ta lura Hamziya zuwa ta yi ta girgiɗe mata aurenta. Ganin ta yi shiru ta ce, kin ga dan Allah, ɗan tsaya a ƙofar can kawai zan yi a nan wallahi. Hanna tafa ba zan iya shiga bayin nan ba. Tafiya Mamsi ta yi ta tsaya ta gama wanka. Ta bata mayafinta ta ɗaura duk da ba shi da wani girma ta ce, yauwa na gama. Ɗan samo min kayan da zan saka amma fa mai kyau. Kin san ni bana saka wulaƙantacciyar sutura. Yanzu Hamziya, ke da za a baki shine kika tsaya ƙirƙira? Kawai ki ce a baki. Da kika tashi zuwa ɗibo kayan ki kikai? Ni wallahi da sai ya fi min sauƙi da wannan maganar da ki. To Asabe, na kuma fahimci inda kika dosa. Kawai ki fito ki ce min na bar miki gida. Kaf cikin ƴan uwana ba gidanki na zaɓa na taho ba. Ke kin san ban da ibtila'in rayuwa. Me zan zo gidanki na yi miki? Kamar ban yi miki bayani ba. Amma kin tsaya kina wani zance. Ce miki na yi da ƙyar na sha. Ana magana cecen rai wa yake ta batun kaya. Ko wayata ban ɗauka ba. Motar ƙawata Hajiya Yasira ma tana can. Da ƙyar muka sha. Da an zo an ce miki na mutu sai ki fi ɗaukan abin da muhimmanci. Saboda za ki ci gado. Amma yanzu na zo miki a raye shine ke wannan magana.
Assalamu alaikum. Dukkansu suka jiyo jin kamar muryar Nabila. Da sauri Mamsi ta ce, "Nabila, ke ce?" Dariya dai tana jin akwatinta ta ce, "Eh wallahi ni ce. Dama kin san na ce miki duk randa na tashi dawowa a gidanki zan sauka." Kan bala'i shikenan kuma lamari ya ƙara caɓewa, sheɗaniya ta dawo. To masu saurari, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.